Wahabiyawa, abin da kuka shuka shi za ku girba da hannunku. Bala Lau, wallahi kun ci amanan al'umma. Yahaya Jingir, kun ci amanan al'umma. Ga 'ya'yan da kuka haifa daga cikinku, kun shuka tsiri, tsiro, tsiro ya shuko, yanzu suna gasa muku aya a tafin hannunku. Wallahi tallahi mu yanzu irin wa'innan mutanen guda biyu, na farko Idris Abdulaziz, na biyu wannan yaron ɗan Suleja, wallahi su wakafa Allahul mu'minina alqital ko? Allah ya isan mana yaƙin, sun isa su yi maganin ku. Wannan yake nuna cewa wannan addini da kuke yi, ya ku wahabiya, wallahi ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Ba addinin manzon Allah ba ne addinin da kuke kai, ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Wallahi, wallahi, wallahi. Gashi kun ci mutuncin Shehu Tijjani, kun zage Shehu Tijjani, kun aibata Shehu Tijjani, kun aibata Shehu Ibrahim, sai gashi daga cikin gidanku Allah ya kawo masu maganinku. Bala Lau, ga irin abun da kuka shuka fa. Kabiru Gombe, ga irin shukar da kuka yi. Yahaya Jingir, ga irin shukar da kuka yi. Me ya jawo wannan bala'in wanda ku kanku yanzu na san abin na damun ku? Shine taɓa Shehu Tijjani, zagin Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir Jilani. To yanzu Allah ya kawo masu mai muku da martani daga cikin ƴaƴan da kuka haifa daga cikin cikinku. To mu yanzu sufaye ƴan ɗariƙa, wallahi mun fara hutawa ma. Dan idan akwai irin wa'innan yaran, to wa zaka tsaya kana ma zargi? Wa zaka tsaya kana ma raddi? Wa zaka tsaya kana ma martani? Ai wallahi sai mu bakku da abin da kuka shuka da hannunku. Yanzu kaga wannan yaron dan izala ne, ba wahabiye ne, ba salafe ne. Eh, amma gashi yadda yake jira kan izalan. Yanzu wannan magana da yaron ne ya faɗa, inda mu muka faɗa sai a ce mun faɗa son zuciya, amma sai da ya rantsi. Amma bari mu baku tare da shi ku ji. Bala Lau, wallahi ba ku komai ba, ba dai zagin Shehu Tijjani ba? A wallahi ba ku komai ba, bari ku ji abin da yaron nan ke faɗa.
Ka san masallacin izala fa da shi da coci ba shi da bambanci. Na rantsa da Allah, coci kamar CBN ne. To masallacin izala ya dawo coci ne. To me suke so? Mu zo kawai a haɗu, a haɗu dai a yi maganar tsarki da jinin haila a tashi. In an zo siyasa mu ce mutane su je su yi wa Allah shirka, a ba mu kuɗi mu raba. Shine izala. Dole wai sai mun dawo izala, muka da izala sai a shi. Ko duniya su san cewa da a ce yau ni dan izala ne, duk babu wannan rikicin ba. A babu wannan rikicin. Kawai za a dan kai mu ne in an samo ni ma a yaba mu. Kaga ni ma a yaba mu, kun ga ai. To shi ne izalan ai. To kaga Annabi Shu'aibu an faɗa masa. To ma za a mana gorin gari, to ba shegen da ya sai kore masu laifi, sai mun ga daman tashi wallahi. Babu shege, babu shegen da ya isa, ku ji da kyau.
Bala Lau, Kabiru Gombe, Yahaya Jingir, kun ga irin abubuwan da kuka shuka ko? Abin da kuka shuka ne kuke girba. Zagin Shehu Tijjani, zagin Shehu Ibrahim, zagin Sidi Abdulkadir Jilani, Allah ya kawo muku tambararre, Allah ya tsirar daga cikin 'ya'yan da kuka haifa. Yanzu ka duba abin da yaran nan ke faɗa. Wallahi masallatan izala ba su da maraba da coci. Gara ma coci da masallatan izala. Kuma shi wanda yaron kake tunanin ɗan wata gida ne, ɗan izala ne. Izala ta haifar da shi. Idan ya ce baya ƙungiyar izala, in ka tambaye shi maka shi ba salafe ne. Salafawa ko dukkansu a ƙarƙashin izala aka rera wannan wa'annan ƙungiyoyin. Wannan shine bala'in da kuka jawo wa kanku. La tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. To Bala Lau, Yahaya Jingir, Kabiru Gombe, ga abin da ainihin san zuciyarku da zagin manya ya jawo muku. Kuma yanzu akwai wani daga cikin su shi yana ya fara nadama. Shine ɗan garin nan namu Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Kuma wallahi Malam Yusuf Sambo Rigachikun baka ga komai ba. Shi yanzu duk abubuwan tabara da ta'asa da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun suka yi da kafirta Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a baya, yanzu shi ya ɗan fara ɗan sanyi, ya ɗan fara ɗan karaya, yana ƙoƙarin ya rinka ɗan yabai 'yan ɗariƙa. To wallahi abin da kuka shuka sai kun girbe shi. Sai kun girbe shi, ya ku wahabiyawa maƙiya manzon Allah, kilabul wahabiya, karnukan wahabiyawa, wallahi sai kun girba. Gashi nan da cikin ku kuke haifai aya suke tsine muku albarka. To sun tabbatar da addinin ku addinin Kiristanci ma ya fi shi. Yanzu yaron nan ya tabbatar da masallacin izala wallahi gara coci, kuma ɗan izala ne, ba wahabiye ne. Bala Lau, abin da ka jawo kenan. Kabiru Gombe, abin da kuka jawo kenan. Yahaya Jingir, abin da kuka jawo kenan. Rena na gaba ba?
Gashi nan Allah ya kawo muku irin ku. Akwai Baffa Hotoro, waye ragawa a cikin ku? Akwai Dr. Idris Bauchi, waye raga mu a cikin ku? Sannan akwai wannan yaron dan Sula da ni ban ma san sunan shi ba. Yan uwa, ku ji abin da yaron nan ke faɗa ba kan izala. Yanzu kuma za su ce ba sa jin daɗi. To abin da kuka ma Shehu Tijjani ne karama Shehu ta kama ku. Abin da kuka ma Shehu Ibrahim ne karama Shehu ta kama ku. To saboda haka wallahi tun farko wannan barakan da wannan rashin ladabin ya samo asali ne daga wurinku. Kuma duk wanda ya rena na gaba, sai Allah ya kawo wanda zai rena shi. Rena na gaban da kuka yi, sai Allah ya kawo yanzu a cikin ƴaƴan da kuka haifa. Yanzu ka duba wannan yaro yadda yake bayani akan masallatun izala. Yan uwa, bari in ƙara maimaita muku kuji.
Ka san masallacin izala fa da shi da coci ba shi da bambanci. Na rantsa da Allah, coci kamar CBN ne. To masallacin izala ya dawo coci ne. To me suke so? Mu zo kawai a haɗu a haɗu dai a yi maganin tsarki da jinin haila a tashi. In an zo siyasa mu ce mutane su je su yi wa Allah shirka, a ba mu kuɗi mu raba. Shine izala. Dole wai sai mun dawo izala, muka da izala sai a shiru. Ko duniya su san cewa da ce yau ni dan izala ne, duk babu wannan rikicin ba. A babu wannan rikicin. Kawai za a dan kai mu ne in an samu ni ma a yaba mu. Kaga ni ma a yaba mu, kun ga ai to shi zai izalan ai. To kaga Annabi Shu'aibu an faɗa masa. To ma za a mana gorin gari, to ba shegen da ya sai kore masu leda sai mun ga daman tashi wallahi. Babu shege, babu shegen da ya isa, ku ji da kyau.
To kun ga tun daga sama har ƙasa Wahabiyawa, tun daga kan Balalau, Yahaya Jingir, Kabiru Gombe, wannan yaro ya ce musu shegu. Don wannan zagin da su yake, ya ce babu shegen da ya isa ya kore su a Suleja sai sun ga daman tashi. Su waye shego? Su? Yadda Kabiru Gombe kake busa lasifika ka zage Shehu Tijjani, ka zage Shehu Ibrahim, yau mu ba ma cewa komai ma wallahi irin wannan yaran Allah ya isan mana. Irin wa'annan yaran kawai yanzu na san haushin da Wahabiyawa za su ji a cikin su yaro ya fita yake musu wannan, ya ma fi a ce mu abin da muke yi. Malaliman a cikin su fa Allah ya fitar da wannan. Gashi kana ji yana cewa masallacin yan izala coci ne, gara coci da su. Ba Salisu, ka ji ba? Gara coci da masallacin izala a wurin ɗan izala. Kuma izala wata kamfani ce ta ciwaciwan neman kuɗi. Ba addini ake wa ba, duniya ake ma, kuɗi ake yi wa. Gashi yaron nan ya zo ya fallasa. Shi ma da zai shiga a rinka zo ana ɗan toshe mai baki, su ake zama ɗan izala, shi ba zai shiga izala ba. To sai mu tambaye ku, a ina yake shi? A salafiya yake. To me bambancin salafiya da izala? Duka ɗaya ce. Dan jumar dan jummai. A salafiya shi yake. Da salafiya da wahabiyya da taimiyya da izala duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ɗan juma ne da ɗan jummai. To wallahi tallahi ya ku wahabiya ba ku ga komai ba. Taɓa Shehu Tijjani, cin mutuncin Shehu Tijjani, wallahi babu abin da kuka gani. Eh, wannan fitina ce kuka jawo, kuma wallahi kanku za ta faɗa. Irin wa'annan yaran suna nan. Wa me yake da sura, Baffa Hotoro waye bari? Waye ya bari? Ya taɓa Balalau, ya taɓa ɗan gidan Gumi, ya taɓa Kabiru Gombe, ba wanda ya ƙyale, ya taɓa Idrisu, ba wanda ya ƙyale. Me yasa? Ramuwa ce Allah ke ma Shehu Tijjani, ramuwa ce Allah ke ma Shehu Ibrahim. Saboda haka wallahi ka shaida Balalau, social media yanzu da idanunka sai kai kuka, ƴaƴanka sai sun saka kuka. Wallahi Yahaya Jingir, ka shaida, social media ƴaƴanka sai sun saka kuka. Wallahi Kabiru Gombe, ka shaida, ƴaƴanka da jikokinka sai sun saka kuka. Wallahi Sambo Rigachikun, kai ma ɗan Kaduna nan namu, ka shaida, wallahi ƴaƴanka da jikokinka sai sun saka kuka. Kwanaki da mun ba akwai wani yaro shi ma a ɗan matashi ba da ake kira Albayan, eh, da ya dira kan wa yake da suna Sambo Rigachikun, Sambo Rigachikun ba da zai magana akan shi ba. Dan yaro ne bai wuce shekara 27 ba, amma da ya dira kan Sambo Rigachikun, wai ga Sambo Rigachikun ya ce wai akwai wani ɗan cikulkulin yaro ya zo social media wai yana gaya min kaza kaza, abin ya mai zafi saboda ɗan izala ne. Yanzu gani kullum ina bin kan Sambo Rigachikun, in bi ta kan shi in wuce, bana shakkan shi, bana jin tsoron shi, kuma bana jin kunyan shi, saboda haka suka ma iyayenmu a baya. Amma bai taɓa magana a kaina ba, an fahimta ko? Bai taɓa kama sunana ba. Gashi ina bin ta kan Kabiru Gombe in bi in markaɗe in wuce, ya san ni faɗin sani Kabiru Gombe, amma bai taɓa kama sunana yi magana ba. Gashi ina bi ta kan Balalau in bi in markaɗe shi, daman shi ƙasar gumin jahili ne.
Jahili ne, dan al'akalu biddini ne, dan ci da addini ne. Shi ma bai taɓa magana a kaina ba. Amma sai ga yaron da kwanan nan ya taso social media ma mun riga shi hawa, mun fi shi followers, mun fi shi shuhura, amma da yake a cikin su yake, da ya fito ya taba shi, sai ga abin ya mai zafi. Ba ku ga komai ba wabiyawa, wallahi ba ko komai ba. Ba dai taba Shehu Tijjani ba, taba Shehu Ibrahim, taba manzon Allah. Wallahi ƴaƴanku da jikokinku haka za su rinka dira kanku, suna muku diran mikiya, kamar yadda yaron nan ya tabbatar da masallatan ku coci ne. Kai, wannan magana ta mun daɗi, bari in ƙara maimaita ta, bari ku ji.
Ka san masallacin izala fa da shi da coci ba shi da bambanci. Na rantsa da Allah, coci kamar CBN ne. To masallacin izala ya dawo coci ne. To me suke so? Mu zo kawai a haɗu a haɗu dai a yi maganin tsarki da jinin haila a tashi. In an zo siyasa mu ce mutane su je su yi wa Allah shirka, a ba mu kuɗi mu raba. Shine izala. Dole wai sai mun dawo izala, muka da izala sai a shi. Ko duniya su san cewa da a ce yau ni dan izala ne, duk babu wannan rikicin ba. A babu wannan rikicin. Kawai za a dan kai mu ne in an samo ni ma a yaba mu. Kaga ni ma a yaba mu, kun ga ai. To shi ne izalan ai. To kaga Annabi Shu'aibu an faɗa masa. To ma za a mana gorin gari, to ba shegen da ya sai kore masu laifi, sai mun ga daman tashi wallahi. Babu shege, babu shegen da ya ku ji da kyau.
To ƴan uwa, kun ji mecece izala daga bakin ɗan izala. Wannan yaron wallahi tarbiyyar suka biyar gwamnati. Wannan yaron wallahi tarbiyyar su balalauci. Wannan yaron wallahi tallahi tarbiyyar su Yahaya Jingir. Wannan yaron wallahi tarbiyyar Sambo Rigacikun ne. Tarbiyyar su ce. Gashi yanzu ya zo ya zama musu bala'i, ya gaya mana mecece izala. Eh? Mecece izala daga bakin shi mun ji. Illa kamfanin neman kuɗi CBN ce. Sai dai a je a ɗebo a kawo. Izala CBN ce. Eh, wurin da ake taskanta kuɗin Najeriya ko wurin da ake buga kuɗaɗen Najeriya, to izala ita ce wannan kamfanin. Ba komai cikinta illa maganan kuɗi. Saboda haka wallahi tallahi izina gare ku. Balalau izina gare ka. Kabiru Gombe izina gare ka, Yahaya Jingir izina gare ka. Sambo Rigacikun kai ma izina gare ka. Wa'innan yara haka za su yi ta muku rubdugu. Shi yasa ma ko kwana biyu ban bi ta kanku ba, saboda ƴaƴanku da suke ta bi ta kanku. Shi yasa kwana biyu muka yi shiru, muka ƙyale ku, ba mu bi ta kanku ba, ƴaƴanku mun ga suna ta bi ta kanku. Kuma wallahi abin da kuka ma Shehu Tijjani ne, abin da kuka ma Shehu Ibrahim ne, abin da kuka ma Annabi Muhammadu ne. Saboda haka na gama da wannan, za mu tafi bidiyo na biyu, shine Malam Dr. Jaki. Bari mu tafi kan bidiyo na biyu. Yawwa, ku saurara ku ji.
Dr. Ahmad ko Ibn Taymiyyah, mu ba aiko mana su ba. Su ba. Ahmad ko Ibn Taymiyyah, mu ba aiko mana su ba. Ko in kun isa ku fito ku ce ba aiko muku Tijjani ba, ku saba masa in kun isa. Ko
Ya ce wai Dr. Ahmad ko Ibn Taymiyyah su ba aiko musu shi ba. Mu in mun isa mu zo mu ce ba aiko mana Shehu Tijjani. To dama an gaya maka Shehu Tijjani annabi ne? Ballantana aiko shi wa wurin wasu mutanen aka aiko Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ba annabi ba ne, mu ba aiko mana Shehu Tijjani ba. Gashi mun zo mun faɗa kai Dr. Jaki. Mu Tijjanawa ba a aiko mana Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani bawa ne daga cikin bayin Allah, masoyin manzon Allah, jikan Annabi Muhammadu. Muna son shi ne saboda ya riƙe istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, kuma ya ɗaura mu akan wannan hanyar. Amma Shehu Tijjani ba annabi ba ne, ba kuma aiko shi wurin kowa ba. Shehu Tijjani bawan Allah ne kamar yadda sauran bayin Allah suke bayin Allah. Sai dai shi yana da falalan jinin Annabi a jikin shi. Sai dai shi yana da falalan ainihin kususiyya ta walittaka a jikinsa. Saboda haka gashi mun zo mun faɗa mu ba aiko mana Shehu Tijjani ba. Ka ce mu zo mu faɗa, mun faɗa ba aiko mana Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani ba annabi ba ne. Ba sahabi ba ne. Ko ƙanshin ƙurar sahabbai Shehu Tijjani bai kai ba. Ka je ka duba cikin Abdurratul Karida, sharhin Yaqutatul Farida, zaka ji yadda malam yayi bayani akan cewa Shehu Tijjani ko ƙurar takalmin sahabbai bai kai ba. Ƙurar takalmin sahabbai Shehu Tijjani bai kai ba. Saboda haka babu wanda yake ba Shehu Tijjani makamin annabta, ballantana ma har mu ce an aiko mana shi. Wannan ƙirƙiran ƙarya ne daga bakin ku yake bullowa. Wannan kenan. Sannan ƴan uwa, abin da nake so ku yi la'akari a cikin bidiyon nan, a nan ma kun ga shi Dr. Jaki ya rena Ibn Taymiyyah ko? Me yasa? Saboda Ibn Taymiyyah shi ma ya rena na gaba da shi. Yanzu ai kaje ya ce ai su ba aiko musu Ibn Taymiyyah ba, su ba aiko musu Dr. Ahmad ba, wai Dr. Ahmad Bamba. Saboda akwai wani bidiyon Dr. Ahmad Bamba ya rasu fa.
Saboda yayi magana akan maulidi, yace sai maulidi ya zo ku zo kuna zagin masu maulidi, kuna ta kaza kaza, ga bidiyoyi ne ba za ku yi magana sai akan maulidi, ku ba su su yi maulidin su mana. Wannan bidiyon ba wai shine yana kabari ba, amma Dr. Idris yana mai raddi. Malamin shi ne Dr. Ahmad Bamba, yana kabari ba, bidiyon yana ta yawo ne farkon shigowar maulidi. To shine ba wai yake mai raddi. Kaga rashin ladabin, rashin biyayya. Ga irin rashin ladabin, ga irin rashin biyayyar da kuka girbo kuma kuna girba. Ibn Taymiyyah, kana kabari, in kana ji na, ka rera annabi, Dr. Idris ya rena ka. Malam Bamba, kai ma in kana cikin kabari, in kana ji na, ka rena manzon Allah, ga Idris yanzu ka mutu ya rena ka. To wannan ita ce izala ba ce koyaro izala. Na rantse da girman Allah, izala ba addinin manzon Allah ba ne. Kuma wallahi tallahi duk wahabiya ba sa ganin darajar manzon Allah, ba sa gani.
Ku ne kuke haukan bin Tijjani da Abdulkadiri, ko da su kai kurami ku bi su. Mu ba da muke masa da'atul amiya, makauniyar biyayya da kuma mu ba ma wannan. An fahimci wannan? Suna nan suna ta sakawa kullum wannan nabi ga ya zai Dr. Ahmad ya ce kaza, Dr. to sai ne kuma to so what in ya faɗa? Wahayi ne? Wahayi ne? Wannan magana ta zakwata Qur'ani hadisi? Ra'ayinsa ne, to mun bar masa. To sai me kuma to? Sai me? Ko su ko magana Ibn Taymiyya, ai wai mai maulidi ta yiwu ta yi ya samu lada. Yace ta yiwu. To shine mai bada lada? Allah bai bada lada sai akan abin da ya shar'anta, abin da manzon sa ya zo da shi. Shi ma wannan ra'ayi ne magana Ibn Taymiyya, babu Qur'ani babu hadisi, ko bai da magabaci akan ta. Bai da shi. Cewa a ta yi mai maulidi a bashi lada, wallahi bai da shi, in dai ahlus sunna ne bai da shi. In kuma yana da shi, ko ahlus sunna masu abin da ku kawo gurin. Muna so mu ga gurin a rubuce. Da wani malamin suna taba cewa ta yi mai maulidi ya samu lada, a kawo gurin. A wajen Qur'ani da hadisi kan dama babu. To wajen malamai wanda yake da magabaci a kansa, ko a cikin salafu salih wani ya faɗa, muna son gurin. A nuna mana, a ɗauki yatsan mu a nuna mana mu gani. Mu ma mu nuna ma wasu, mu ƴan akai gaba ne. Amma ba za mu kai gaba babu hujja ba.
To, Dr. Idris, tun da kai jahili ne za a nuna maka. Sannan da kake cewa wai ta yiwu, Ibn Taymiyyah ba ma ta yiwu yake cewa ba, mai maulidi yana samun lada. Saboda shi Ibn Taymiyyah ya fassara maulidi mujarradin san Annabi Muhammadu ne. Shi yasa yace yin maulidi ma girmama Annabi ne. Duk sanda ka girmama Annabi ko kana da lada. Saboda haka kai jahili ne, zancen maganan ta yiwu a cikin maganganun Ibn Taymiyyah ma babu ta yiwu. Magana ce mutlakan kawai akwai lada. A cikin Maulidin Manzon Allah akwai lada. Kuma yadda kace a ɗaura, a ɗauki hannunka a ɗaura maka wani magabaci da ya tabbatar da maulidi addini ne kuma ana in an ana samun lada, ya tabbatar da jahili ne, baka karatu. Ga wannan littafin Husnul Maqsadi fi Amadul Maulidi, Imam Suyuti dai an san magabaci ne. Imam Suyuti an san magabaci ne. In ana magana Imam Suyuti, waye Ibn Taymiyyah? Waye Ibn Taymiyyah? Magabaci ne wanda yana gaba da Ibn Taymiyyah ma. Zan kuma tabbatar maka da hujjar maulidi a cikin wannan. Sannan wannan littafin gashi, Fatawa la'imma haula maulidihi sallallahu alaihi wasallam, malaman duniya ne magabata tun baya wafatin manzon Allah wanda suka bada fatawoyi da za a yi Maulidin Manzon Allah kuma a samu lada. Daga cikin su zan kawo maka Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani, in ana magana shi, waye Ibn Taymiyyah? Kago baka isa ka ce Ibn Hajar ba magabaci bane, ba salafus salih bane. Shi ma zamu ji me yi magana akan maulidi, me ya faɗa akan Maulidin Manzon Allah. To amma yanzu kamun nan ga littafin malamin naka, Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Wannan littafin Ibn Taymiyyah ne. Bari mu tabbatar maka ba ma tayiwu yayi Ibn Taymiyyah ya faɗa ba. A'a, Ibn Taymiyyah ya ce kai maulidi in kai shi akwai lada a cikin sa, ba tayiwu ba, ba raja'i ake yi ba. Ka duba irin wannan nawa ɗabaqatu, ɗabaƙa ce ta Darul Hadisi. Idan ka duba shafi na 254 zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa fa ta'zimul maulidi, kaga girmama Maulidin Manzon Allah, wattikazuhu mausiman, da rikan maulidi wani biki, ka riƙe shi biki ko wani taro. Sai ya ce kad yaf'aluhu ba'dun nasi, haƙiƙa waɗansu mutane suna aikatawa. Sai ya ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma. Da Allah ƴan uwan tambaye ku, ta iya yiwuwa aka faɗa anan? Ta iya yiwuwa aka ce? A tabbatarwa ne, isbati ne. Yace wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada, ladan ma azimun mai girma. Saboda me? Lihusni qasdihi, saboda kyakkyawan manufan da ake shirya maulidi dan shi, wa ta'zimihi li rasulillah, saboda maulidi girmama annabi ne. Gashi in ji Ibn Taymiyya. To saboda haka zancen maganar ta yiwu wannan kai ka kirkiro ta ka ɗauko daga aljihunka daga ta Idris, wallahi babu ita cikin maganar Ibn Taymiyya. Daman wuraren guda biyu ne, ko a wancan ɗayan zancen ko a wancan ɗayan maganan, babu zancen maganan ta yiwu, babu. Bari in karanta shafi na 250 da Da biyu. Wannan shafi na 254, abinda Ibn Taymiyyah ya ce, wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi, hakan nan abin da mutane suka farar, imamu da hatan lin nasara, ko dai suna koyi ne da nasara, fi miladi Isa, wurin haihuwa Annabi Isa alaihi salam, wa imma mahabbatan lin nabi, ko kuma suna yi ne dan soyayya ga manzon Allah. Wannan ainihin maulidin kenan. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa ta'aziman lahu, masu yin maulidi wataƙila suna yin dan girmamawa ga manzo Allah ne. Sai ya ce wallahu qad yusibuhum, Allah haƙiƙa zai ba su lada. Kaga ba ta iya yiwuwa ba ne. Wasu sun ce wannan kaɗan litta haƙiƙ ce, an fahimta ko? Wasu kuma suka ce a ba litta haƙiƙ ba ce. To tunda qad tana zuwa ne cikin fi'ili madi, qad sami Allahu qawlan lati fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, an fahimta ko? Wasu suka ce ba kad bace litta haqiq. To amma ko menene, Ibnu Taymiya cewa yayi wallahu qad yusibuhum ala hadhihi mahabbati, Allah zai ba su lada, ba ta iya yiwa ba. Wallahi ƙarya kake aljinka ka ɗauko ta iya yiwa. Ibnu Taymiya cewa wallahu qad yusibuhum, Allah zai ba su lada, ala hadhihi muhabbati, abusa wannan soyayyar da suke yi wa manzon Allah, wal ijtihadi, da kuma ƙoƙarin da suke, la alal bida'i, amma ba akan abin da suka kirkiro din ba, a'a, akan soyayyar in an yi dan manzon Allah za a samu lada. Gashi nan a cikin littafin ku, gashi nan a cikin littafin ku. Jahili mahaukaci, jahili mai mental problem, Dr. Idris, jahili mahaukaci Idrisu, gashi nan a cikin littafin ka, a cikin littafin malamin ku. Sannan idan ka ɗauki wannan littafi, sunan littafin Husnul Maqasadi fi Amalil Maulidi, nawa? Na Imam Suyuɗi. Shi ma an kawo maganganun manya-manyan malamai, an gane ko? Akwai irin su jikan Ibn al-Jauzi, an kawo maganganun shi. To ga abin da Imam Suyuɗi ke faɗa, yace alhamdulillah wassalatu ala ibadihi allazina istafa, godiya ya tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi allazina istafa, aminci ya tabbata a bisa bayan Allah nan da Allah ya zaba. Wa bayan haka, faqad wuqi as-su'alu, haƙiƙa an jefa min tambaya, an amalil maulidin nabawi, bisa ga maulidin annabin nan da ake fi shahar Rabi'ul Awwal, a watan Rabi'ul Awwal ake. Imam Suyuɗi yake magana, aka ce mai ma hukumuhu min haisu shar'i, me hukuncin maulidi ta fuskan shari'ar musulunci? Wa hal huwa mahmudun aw mazmumun, shin maulidi abin yabo ne ko abin zargi ne? Wa hal yusabu fa'iluhu amla, wanda ya maulidi zai samu lada ko bai samu lada ba? Wannan ba magabaci ba ne. Jahili Idrisu, ga magabaci Imamu Suyuti, ko Imamu Suyuti bai cikin magabata? Wal jawabu indi, sai Imamu Suyuti ce amsa a wurina, amsa a wurina, anna asala amalil maulidi, lalle asalin yin maulidi, allazi huwa ijtima'un nasi, wanda shine taron mutane, wa qira'atu ma tayassara min alquran, abu na biyu za a yi karatun abin da ya sawwaka da alqur'ani, wa riwayatul akhbari, da riwayoyin labarai, hadisai alwarida, wanda suka gangaro, fi mabda'i amrin nabi, a farkon rayuwar manzon Allah, wa ma waqa fi maulidihi, da abin da ya faru na mu'ujizozi lokacin haihuwar manzon Allah, min al-ayati, na mu'ujizozi, summa yumaddu lahum simadan, sannan a kawo abinci, ya kuluna, kowa ya ci, wa yansarifuna, kowa ya ba da baya ya koma gida, min gairi ziyadatin. In dai wannan shine maulidi, ba a ƙara wani abu ba a rage ba. Sai ya ce ala zalika min al bid'il hasana, wannan biɗa ce kyakkyawa. Ina masu cewa taqsimul bid'ati ila bid'atin sayyi'atin wa bid'atin hasana gairu ja'izin? Ina masu cewa wai a raba biɗa tsakanin mai kyau da mara kyau bai inganta ba? To ga Imamu Suyuti ya ce wa ala zalika min al bid'il hasana, maulidi wani abu ne wanda aka kirkiro shi amma fa mai kyau. Me hukuncin abu in an kirkiro shi mai kyau? Ma yarahu almu'minuna hasanan fa huwa inda Allahi hasana. Abinda mu'mine suka gan shi mai kyau, a wurin Allah ma mai kyau ne. Bayan nan, hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, hadisin da Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, shine man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Wanda ya kirkiro wani abin alheri mai kyau a addinin musulunci ya aikata shi, za a bashi lada. Wanda ya aikata wannan aikin shi ma za a bashi lada zuwa ranar alkiyama. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya kirkiro mummunan hanya, za a bashi zunubi. Wanda ya aikata zunubi, wanda ya aikata abin, shi ma za a bashi zunubi. Alaysa hadha bi hadisi rasulillah? Wannan ba hadisin manzo Allah ba ala sharatul muslim, a bisa sharadin, ala sharadin imamin muslim, a bisa sharadin imamin muslim. To saboda haka Wannan shine maulidi. Sai Imamu Suyuti ya ce allati yusabu alaiha sahibuha, duk wanda yayi maulidi ana bashi lada, lima fihi, saboda abin da ke cikin sa, min ta'azimi qadrin nabi, na girmama darajar manzon Allah, wa izharil farhi, da kuma bayyana farin ciki, wal istibshari bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam asharif, da kuma bishara da Maulidin Manzon Allah mai girma. Gashi wannan Imamu Suyuti kenan. Sannan in ka duba Ibnu Sibt al-Jauzi, Sibt Ibn al-Jauzi, jikan Ibn al-Jauzi, in ka duba cikin Mir'atuz Zaman, shi ma yayi magana akan maulidi. Banda lokacin da zan tsaya ina kakkafe maka hujjoji, sai in kawo maka hujja dubu akan maulidi na magabata. Tunda kai baka karatu, dan abu ya rima a sha kiɗa ne, social media shine malamin ka, shi yasa kake korewa Idrisu jahili ne kai. To bari in kawo maka hujja ta ƙarshe, ma malamai uku sun isa, shine Ibn Hajar al-Asqalani. Idrisu Dutsen Tanshi jakin banza, in kana tuna in ka isa ka ce Ibn Hajar al-Asqalani ba hujja ba ne a addini, ka ce ba hujja ba ne, ko kuma ka ce ba salafus salih ba ne, ka tabbatar mana da wannan makiyin manzon Allah. Wa in uttum udna, duk sanda kuka dawo wallahi mu ma za mu dawo, ba za mu gajiya ba. Sai ya ce, malam ya ce, inna awwalal muhtafilina bil maulidi huwa sahibul maulud. Wanda ya fara yin maulidi a duniya shine ma'abocin maulidin Annabi Muhammadu. Yace wa huwa nabi, shine Annabi Muhammadu, kama jaa fi sahih fil hadisi sahihi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, allazi rawahu Muslimun, wanda Imamu Muslim ya rawaito, lamma su ila an siyami yawmis naini, lokacin da aka tambaye manzo Allah gami da azumin ranar Litinin da aka ga yana yi, qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fi, saboda a ranar aka haife ni shi sa nake wannan azumin. Annabi shi ya fara yin maulidi da kansa. Gashi Imamu Muslim ya fito da wannan hadisi. Sai malam ya ce fa haza asahu wa asrahu nassin fi mashru'iyyatil ihtifal. Wannan shine mafi inganci, mafi tabbatan nassi a cikin shar'anta Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai malam ya ce qaulul Hafizi Ibn Hajar al-Asqalani, ga kuma maganan Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wanda malamin hadisi ne. An fahimta ko? In kuma Dr. Idris Jakin Bauchi, shi Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani bai kai matsayin salafus salih ba, bai kai matsayin hujja ba, sai ka zo ka bayyana ma al'umma. Ka ce a daura maka dan yatsa, ga dan yatsa ni mai ɓaro ta ina daura maka. Na daura maka malaman da suka ce in an yi maulidi za a samu lada. Akwai Al-Hafiz Abul Fadali Ahmad Ibn Hajar al-Asqalani, ga maganarsa, ya ce wa qad zahara li takarijuhu, hakika ya bayyana a gare ni fitar da shi ala asalin sabitin, abu sa asali ingantacce, wa huwa ma sabata fi sahihaini, shine abin da ya inganta a Bukhari da Muslim, min annan nabiyya, lalle Annabi Muhammadu, qadimal madinata, ya zo Madina, fa wajada Yahuda, sai ya samu Yahudawa, yasumuna yawma Ashura, suna azumi ranar Ashura. Fasa alahum, sai manzon Allah ya tambaye su, sai suka faƙalu, sai suka ce huwa yawmun agraqa Allahu fi fir'auna, munan azumin ne saboda muna murna a wannan ranar ne Allah ya ritsar da Fir'auna, wanda da Musa ya tseratar da Musa. Faranu nasumu shukran lillahi ta'ala, muna yin azumi don mu gode ma Allah, mu tuna da wannan ranar. Kaga suna maulidin mi Annabi Musa. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ce nahnu aula minkum bi Musa, in dai haka ne mu muka fi cancanta da ku da Musa. Manzo Allah shi ma yayi ba da yayi azumin Ashura, ya ce in shekara mai zuwa ta zo zai taso da Ashura. Shekarar marza gaba sai na Rasulullahi ya rasu. To saboda haka shi Ibn Hajar al-Asqalani sai ya ce da wannan ne na fitan ma maulidi hujja a cikin hadisan manzo Allah. Dr. Jaki, yayyen manzon Allah ku sai da ta kashe ku, mutu bi gaizi ku mutu da bakin cikin ku. Eh, ka ce a daura maka dan yatsa ko? To gashi an daura maka. In ka isa ka zo ka karyata waɗannan abubuwan da na faɗa. Daman jahili ne kai, Jakin Bauchi, baka karatu. Jahilun murakkab, anta jahilun murakkab, la tadri wa anta la tadri, la tadri. Baka sani ba, amma kai baka san baka sani ba. Saboda haka yan uwa, ba tsawaitawa zan yi ba. Wannan yana nuna cewa mutanen nan ba karatu suke yi ba. An fahimta ko? Idan ka duba Alhafiz Shamsuddin Ibn al-Jazari, shi ma ya ce wa qala al-Hafiz Suyudi summa ra'aytu Imam al-Qurra al-Hafiz Shamsuddin Ibn al-Jazari qala fi kitab al-musamma Arfa at-Ta'rif bil Mawlid al-Sharif, ya ce qad ru'iya Abu Lahab, haƙiƙa an ga Abu Lahab ba da mautihi, bayan mutuwarsa, fil nawm, a cikin bacci. Faqila lahu, sai aka ce masa ma haluka ya Aba Lahabin, me halinka, a wannan yanayi ka samu kanka, me halin da kake ciki? Faqala, sai ce finnar, wallahi ina cikin wuta, illa annahu yukaffafu anni, sai dai ana dan sassauta mu, kulla lailatis ne, duk ranar, duk daren Litinin, duk daren Litinin an ga Abu Lahab a cikin wuta. Aka tambaye shi Wani hali kake ciki? Ce cikin wuta, amma ana sawwaƙa min duk daren Litinin. Wa amussu min baini asbu'i hataini, ina tsotsan wani abu mai daɗi daga 'yan yatsu na waɗannan guda biyu. Ma'an, ina shan wani irin ruwa, bi kadari haza, gwargwadon haka. Wa ashara li ra'si asbu'ihi, sai ya nune ga wannan babban ɗan yatsa, al-ibham. An fahimta ko? Wa inna zalika bi itaqi li Suwaiba, na samu wannan saboda yanta Suwaiba da na yi, inda ma basharatin nabi wiladatin nabi, yayin da ta yi min bishara da samuwar manzon Allah, yayin mu da ta yi bishara da haihuwar manzon Allah, wa bi irda'i halahu, da kuma shayar da manzon Allah da ta yi, albarkacin gafa kafiri yayi farin ciki da haihuwar manzon Allah rana ɗaya, ana yaye mai azaba, ina kuma ga mu da muke? Eh, an fahimta? Eh, sai malam ya ce fa iza kana Abu Lahab al-kafir, in ya kasance wannan Abu Lahab ne kafiri, alladhi nazala Qur'ani bi zammihi, wanda Qur'ani ya sauka yana zargin sa, juziya finnar, an mai sakamako da shiga wuta. An gane ko? Bi farihihi lailata maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ana dan daga mai kafa, ana dan daga mai kafa saboda yayi farin ciki da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa ma halul muslimi al muwahhidi, me kuma halin mutum musulmi wanda ke kadaita Allah, min ummatin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yusarru bi maulidi, yana farin ciki da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to shine har ma malai ya kawo wannan baitin, yake cewa qad saha anna Aba Lahabin, lalle ya inganta lalle Abu Lahab, ma'ana shi Al-Hafiz Shams ibn Nasir ad-Din Damashqi kenan, ya kawo a cikin littafin sa Mawrudus Sare bi Maulidil Hadi. An gane ko? Mawrudus Sadi fi Maulidil Hadi, shi ma ya kawo, ya ce wa qad sahha, hakika ya inganta, anna Aba Lahabin, lalle Abu Lahab, yukaffafu anhu azabun nari, ana sauƙaƙe masa azaban wuta, fi misli yawmi isnaini, duk ranar Litinin, li'itaqihi Suwaiba, saboda ya yanta Suwaiba, masruran bi miladin nabi, saboda farin cikin haihuwar manzon Allah. Summa anshada, daga nan sai ya waƙa: iza kana haza kabiran ja'azan muhu bi tabbati yadahu fil jahimi mukallada, ata annahu fi yawm al-ithnaini da'iman yukabbabu anhu lissururi bi amada, فمظن بالعبد الذي دول أمره بأمد مسرورا ومهتم وحدا. Sai ce iza kana hadha kafiran, idan wannan ya kasance kafiri ne, ja a mu zargin shi ya zo, an zarge shi a Qur'ani, har ma aka ce bi tabbata ya dawo hannun shi ta halaka, fil jamihim mukallada, kuma zai dawwama a cikin wutar jahima. Ata annahu, labari ya zo mana, fi yawmil isnaini, duk ranar Litinin, da'iman, kowace rana, yukaffafu anhu, ana sauwaƙe masa azaba, lissiruri bi Ahmada, saboda yayi farin ciki da samuwar Annabi Muhammadu mai suna Ahmadu. Sai ya ce fa mazannu, menene zatanka, bil Abdul ladzi dula umrihi, da ba wani da tsawon rayuwarsa, bi Ahmad masruran, yake farin ciki da manzon Allah da samuwar Annabi, wa mata muwahhida, kuma yake ya mutu yana kadaita Allah, me zatanka da shi? Saboda haka Idris, wallahi sai dai ku mutu insha Allah. Ƴan uwa, nan za mu dakata, dan takaitaccen tsokaci da raddi kenan zuwa ga Idrisin Bauchi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.